Wannan tallahi a cikin jiha bakwai: Agadas da Difa da Doso da Maradi da Tawa da Yamai da Zandayar. Yanzu mun kawo ƙarshen wadda muka ɗauki alƙawali da wannan masu kawo wannan tallahi, tunda sun ce dama wannan ƙarshen wannan shekara za su ƙariya. Muka ce musu to za mu yi bita, mu yi lissafi, mu gani me ya kawo mana. Gwamnati ta gani kai lalle wannan tallahi da aka kawo mashi jama'a sun yi daɗi ƙwarai. Yanzu lissafin da muke yi na yanda za mu mata kasu ji wannan tsaye da wannan tallahi da za a kawo nan zuwa ƙarshen wannan shekara, idan saboda kai abin ya kawo cece kuce, gashi a ce a mata kuma sai sun ƙara biyan wani kuɗi za su wajen haihuwa. Mata za su riƙa biya, amma biyan in kuka lissafa ba wani kuɗi ba ne masu yawa ba, idan saboda duka cikin likita mace ta haihuwa, ƙaramar likita za ta biyan jika 2, jika 2 da 20, wasu jika 2 da 40. Sai zamanto ce jihar Tilaberi wani mai hannu da shi daban ya ɗauke ta, za su riƙe wannan tallahi har zuwa shekara 2024.
To yayin da mahukunta na ɓangaren kiwon lafiyar ke cike da fargabar ƙorafe-ƙorafen jama'a, tuni mata waɗanda su wannan mataki ya fi shafa kai tsaye suka magantu game da yunkurin. Ga dai ra'ayin wasu daga cikinsu.
Mu da ke neman sassauci, mu da ke neman sauƙi, can ana kashe jika 4, jika 3 da rabi, yanzu an ƙara jika 6. Ko ai zuwa likita sai ta talaka waya, domin Allah. Talaka ya tashi tahiya likita, wani bai da abincin ci, kuɗin takasin ma a daidaita ya ce mishi an ce sai ya ba da jika 6 da rabi, ai kuma ya shiga cikin wani hali. Gwamnati a taimaka a sassafta ma mata da mazajen mu, saboda Allah da Annabi muna neman sauƙi, a sassafta. Sai ka tashi da zaka aihuwa mijin ka bai da kadagu, an ce sai ka ba da jika 6 har da rabi, kuɗin a daidaita ba a da su. To ya ne za a ka tsaya gidan ka haihuwa ba? Gaskiya ya tsanani. Kuma an kace ba kace ka aihu gida, kuma ka je likita a ce a ci tare ka jika 5, kuma ana neman sauƙi a biya ƙara ƙaruwa, to ai ya zani.
Allah dai ya kyauta, amma a sassabta mun gaskiya. Gaskiya akwai wahala, tunda yanzu ma wani kuɗin awon ma baya da su wanda za a tahiya, ko wannan da hohi tsarin da ake yadda ladarin nan baya da su, bari ya yi awo baya da su, tunda in ya je dole ne sai ya baro, bari a kai ga zuwa wajen haihuwa a ce dole sai mutum ya ba da jika 6 da rabi. Gaskiya akwai akasi.
Ni dai wasu magidanta suka kalubalanci wannan mataki, ko da yake sun ce ku a baya sukan biya kuɗin haihuwa ga iyalansu duk da ikirarin gwamnati na biya musu.
Yau daman biya ake, ba abin da ake ma kyauta. Komi gama sai ka sai kai awo ma mace in za ta taya awo sai ta taya da jikka 2, ko wani hawan gado sai ta biya, wani wane ne sai ta sai kai, ba abin da ake ma kyauta. Ladda mata ta ta yi ordonance aka yi min ta 2 da rabi. Sai rang ma ba a baka kyauta, gama ma sai ka sai komi sai kake likita, ba abin da ake. Duk wanda ya ce ana wani abu ba gaskiya ba ne, da mun biya aiki.
To mun sani ma zuwa gaba dai, amma komai duk abin da ka sani biya ake, duk abin da ka sani ban sare mata ko a sake wani abu, amma dai yanzu dai babu wani abu da ake wani kowa ta kan shi, kowa sai ya biya. Eh, babu wani abu ka saka maka komai, kowa sai ya biya kuɗi. Yau ina ake ƙarya ne ake, babu wani farji, babu zancen wofin da suke mu, komai sai ka biya.
Magabata su sani akwai nauyi bisa kansu. Duk wanda ka gani ka ke cikin ƙasa ka ce shugaban ƙasa, to kai nauyin mutanen yana bisa kanka. Mutanen nan kuma rangwame suke so, saboda Allah a lissafa a gani. Kenan ƙasar ga akwai arziki, mun san akwai aiki, tunda ko sayan makaman ƙasar nan aiki ne da biyan ma'aikata, amma arzikin da ake samu cikin ƙasar nan, saboda Allah ya kamata a ce an tausaya ma talaka, shi ma ya samu wani sauƙi.
Masharhanta dai na kallon wannan mataki na gwamnatin Nijar a wani yunkuri da ka iya hana mata ci gaba da aihuwa a asibiti tare da rungumar tsarin baya na aihuwar gargajiya. Malam Nasiru Ɗanbata Gami na cikin masu wannan hasashe, ga kuma abin da yake cewa.
Mataki da aka ɗauka, in aka ce za a bi shi haka, duka gida mata za su riƙa haihuwa, babu kamar ƙauyuka. Kuma kun san haihuwan mata gida mutuwa za su yi ta yi. Matsala ce babba, abin da kowa ya riga ya sani ne. Su likitoci ne, ai duk sun san abin da kenan. Kenan wannan abin sai sun zamana sun yi nazarin shi. Akwai matsaloli sosai in dai aka ce haka za a aiwatar da shi. Yanzu matan da ke ƙauyukan nan, wadda zaka ga ta haihu gida, to sai dai in haihuwa kurin kai tsaye ne ta zo mata, kuma da sun haihu sai sun turo su likita, sun san muhimmancin takardu na 'ya'yansu. Kenan wannan abun gaskiya gwamnati ta diba ta san abin da za ta yi bisa wannan abu. Kenan wannan abu da aiki gaskiya mu gare mu koma baya ne. Gwamnati ta san dai matakin da za ta ɗauka. In wata yarjejeniya ce da wannan ƙungiya, in lokacin ya yi ta ƙare, to gwamnati da sauri ta yi ƙoƙari ita ma ta yi himma ta ɗauki wannan mataki, ta ɗauka, ta kama, ta riƙa zuba wannan abu yadda ya kamata.
Kabiru Ibrahim Mai Daji, ɗan majalisar dokoki a Nijar, ya sha alwashin ƙalubalantar wannan yunkuri na gwamnati, la'akari da yadda al'umma ke halin matsin rayuwa da kuma tsananin buƙatar kulawar lafiya, musamman ga mata masu juna da kuma sabbin aihuwa.
Ta lahiya ko ruwan sha ko wurin kwanci mai kyau da abubuwa da yawa wanda kundin tsarin mulki na ƙasa ta da dole ne ga gwamnatin da ke shagoranci ta ba Al'umma shi ba mu lahiya ba wani abu ba ne na kyauta ko na taimako ba. To cikin wannan yanayin kaga dai babu wani lahiya kirki da ake ba mutane. Kuma a dawo yanzu a ce irin wannan dan tallahin da ake ma mutane wanda ƙasashe masu hannu da shuni ke yi, in sun kasa, har ita gwamnatin ta zo ta zanke wani tunanin cewa a ya kamata ma a hana mutane. Kaga abu ne wanda za mu tashi tsaye mu yaƙa, mu kwatanta ma wannan masu ikon na ƙasa cewa wuta da ruwa da lahiya da tsaro da ake ba su, da kuɗin mu ne ake ba su, mu talakawan da ke zaɓen su. Kenan ba wani abu ba ne ba. Yanzu yau ko doshin ina gida, mutane in sun zo za su tahiya wannan babban likita ta aihuwa ta uwa da ɗanta, sai su ce mana za su tahiya gona ko sa. Kenan ma'ana in ka kai ɗan malatin ka, sai ka sai da sa ko ka sai da gona da a ka ga matarka ta huto ko mamanka ko wata ƙauna ka ta huto daga wannan likita. Kaga abu ne na tashi hankali. Ni na san na kira ministan lahiya waccan manda da ta wuce ya kai so biyu kan irin wannan matsala ta uwa da ɗanta.
To da yake wannan mataki na gwamnati ya matuƙar fusa ta jama'a lura da halin da ƙasar ke ciki, hakan ya sanya ministan lafiya Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara kare matakin da cewa suna da sabbin tsare-tsaren ɗaukar nauyin uwa da jaririnta, kuma yanzu haka suna aiki a kai don gabatar da shi ga jama'ar ƙasar.
Na farko dai abin da zan ce maka, wannan sanarwa ba ta da alaƙa da wancan ƙuduri da gwamnati ya ɗoka na yi ma mata duk wadda ta zo da matsala aihuwa ba ta aihuwa da kanta sai an yi mata tiyata. Wannan tsari yana nan wanda yake kyauta ne ake wannan tiyata. In ka ɗoka, duk wata mace da ta zo awon ciki ba ta biyan ko dala. Duk wata mace da aihuwa, abin da ake ce ma consultation postnatal, ba ta biyan kodala. Duk wata mace da ta zo awon yaro bayan ya fara girma don a yi mai shaushawa, a yi mai duk abin da ya kamata, ba ta biyan kodala. Duk wata mace lokacin take ciki ta zo, ya kamata a yi mata abin da ake ce ma TPE, a ba ta sulfadoxine, a ba ta fer. Wannan har yanzu wannan duka yana nan kyauta ne. Wannan gratuity wadda ake ma yara 1 zuwa shekara 5 tana nan wurinta. In ka ɗoka duk wani ciwon kansa wanda ke kawo mace likita, in hoshi ne za a yi mata game da kansa, ba ta biyan ko dala. In tiyata ne za a yi mata, ba ta biyan ko dala. In magani ne za a yi mata, koko ya ci ma ɗauke ta a ƙasar waje, in dai ya tantance a kai mata, a kai ta, ba ta biyan ko dala. Wanga tsari wanda kanka ga an hiddo sanarwa, wani projet ne da ya zo ya kama gwamnati shi abin da ake ce ma test pilot na shekara guda, ya gani in sun ka yi shi wannan irin sauyi za a samu. In an ka ga abun yayi, lokacin nan ne za su ci gaba da wannan aiki.